A cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida, babban gida.
Man Jibrila, salamu alaikum.
Zuciyata tana zafi.
A'a, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina son in ga na ƙara sama hazo. Ina son in ga na ɗau caji. Ina son in ganni a sararin samaniya ina yawo Alaji. Kana da kuɗin a cikin kana ɓoɓɓoyewa ana magana kana yana ƙiƙƙimin na murya. Allah nan ga mun ba yana sakan da muryarsa ya da daidai gaddansa ba Allah ya tsina. Hanya muna ta ƴan mata suna ce mana dan gidan ustazu, waye wani ustazu? Get out!
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wayyo Allah na daɗi. Kai wallahi na ji daɗin zuwa ki. Zuwa.
Yawwa sannu ƙawata.
A'a. Sai kawai yau gaki.
Wallahi ko ina zaune kawai na ce ya kamata a ce in zo in sada zumunci, kwana biyu ban ga ƙawata ba.
Gaskiya ya kamata, kai wallahi na ji daɗi.
Au, kin ga na manta ban gaya miki ba. Ina shigowa falo ɗin na haɗu da wani ustazu. Ya dinga tambaya ta ina kika fito, ina zaki je. Wai har da wani masha Allah kyakkyawa fara doguwa.
A'a.
Sai da fa na ce mashi fa ga inda zan je sannan ya bani na wuce.
Ƙawata baki da dama. Wana ne fa, shi ne babban wanmu a cikin gidan nan, Yaya Sule.
Yan wanki?
Wana ne, sai tun da ya koma Sudan, gaba ɗaya ya zo ya wani canza yanayin maganar shi komai. In fact, ya dai zama baƙin balarabe. A cikin gidan nan da kowa haka yake magana alallan kwaye.
Kai amma wannan yana da abin ban dariya.
Ki bari.
Ya kuke fama da shi kuwa?
Haka nan amma na ga alamun ba kin iya wannan Hausan nashi, ina so ki wance larabcin shi, ina so ki koya min. Dan maimaita mu gani.
Masha Allah. Kin ganki wato ainihi kyakkyawa da ke, ya ki fara doguwa. Na ce to.
Ya yi su da karki ce min ya faɗi.
Alhamdulillahi ala zalika. Daga dukkan alamu, ainihin kawu Uzairu, ina wato ainihin murna da Allah ya baka iko ka yi tattaki ka zo har cikin gidan nan domin ka ji wato ainihin matsaloli da suke faruwa dangane da wato ainihin ita Hajiya, wato mahaifiyata kenan, wadda ƙanwa ce a gare ka.
Na'am.
Saboda ni na iya yi na yi bayani, na yi bayani, Hajiya ta ƙi fahimta ta. Saboda magana ta gaskiya, a matsayinta na mahaifiyata, abubuwa suna tasowa, idan na yi ƙoƙari na yunƙura sai ta dankwafe ni. Abu na ƙarshe da ya fi tayar mini da hankali, wato ainihin an yi ba daidai ba, da na zauna ina mata nasiha, ta ɗauki muciya ta ƙunduma mini a bayana har ƙunƙuru na ya sami matsala. To kaga in an ci gaba da bayani irin haka, mishkiloli za su ci gaba da faruwa. Amma tun da Allah ya sa gata, kamar yadda na maka bayani a lokacin da na je gida, sai a sake mai da bayani, sai ka gaya mata abin da za ta wato ainihin.
Sule, haba kamar ka haɗi rediyo? Ka bari mu gaisa da ɗan uwana mana ya zo.
Na
Alhamdulillahi ala hilmihi ba'da ilmihi wa ala afwihi ba'da qudratihi.
Sule.
Amma ba'd. Wato na zo ne tambihi a bisa ga al'amura da suke faruwa a cikin gidan nan, wanda ɗan uwa na masa tarbiyya ya taso a tare da ni ne, kuma na ga yana gabatar da tarbiyya, amma kuma al'amura suna gazawa. Baka yi mata wato ainihin tambihi akan wato hadisan nan da suka gabata ba da kuma ayoyin Alƙur'ani, fanki kuma tsaba lakum minan nisa'i, an gaya mata wannan?
Na yi mata bayani, na wato ainihin na sanar da ita a nan nisa'i, duk na yi mata bayani, na yi mata bayani, na ce mata fanki huma ɗaba lakum minan nisa'i.
Arjalu qawwamuna minan nisa'i.
Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Aka ce masana wasu lasuwar ba a cikin ayar.
Masha Allah, to ba zai yiwu ba a ringa keta wujudullahi muna kallo.
Na'am.
Ba zai yiwu ba. Ka gaya mata hikaya ta Shehu Buski Almuwaswisu?
Wato ainihin Shehu Buski mai yawan waswasi.
Na'am.
Na yi mata bayani kuma bata fahimta ba.
Bata fahimta ba.
Na gaya mata irin wato ainihin hikayarsa da irin matsaloli da mishkiloli da aka samu lokacin da wato ainihin ya yunkura zai ƙara aure, aka gaya masa wasu al'amura waɗanda ba su kamata ba, kuma aka sami mishkila. Na yi wa Hajiya bayani.
Kuma ka yi mata wasiya duba ta abin nan bata yadda ba. Wastausu bin nisa'i khairan fa inna hunna huliqna min dula'i wa inna ahwaja shay'un fi dula'i a'lahu. Duk an mata?
Allahu akbar. Wato Bata gamsu ba.
Bata gamsu ba?
Babban abin da ya fi ɗaga min hankali yadda take zabura ta ɗaga muryarta har maƙota suna ji sama da wato ainihin tashi abbana. Kaga akwai mishkila.
To wato ainihin yar uwa, abin da nake so a fahimta a nan, dole a tafi wato ainihin abi tariqa madaidaiciya. Ba za a karkata ba, shaidan ya rinjaye, ba zai ba mu da amfani kenan ai. Ai kamata yayi duk abin da ya kamata na shari'a a yi shi, amma idan aka bauɗe aka tafi wani wuri daban, to al'amura za su lalace, mu kuma wato ainihin mun samu rauni kenan, ba mu zaburar ba, mun faɗakar mun gaya mutane. Kada a sa wato ainihin na tunzura kuma na hau gadon aba'i.
Allahu akbar.
Ni ina so ne a tafi kawai kan abin da ya sa ya je ya kirawo ka. Amma yanzu irin wannan wallahi zaman da ya a wurinka a nan ya ɗauko wannan surutu.
Ai yar uwa baki sani ba, ai shi al'umuru na duniya sai an bi shi wato ainihin dalla dalla.
Na'am.
Ai an fahimta ai.
Na'am.
Ai ba za a yi abu wai wato ainihin gaba gadi ba a yi shi, a'a sai an bi wato ai fariƙa madaidaiciya tukunna, sannan sai a tafi kan wato ainihin iya abin da ake ya kamata a yi.
To alhamdulillahi ala zalika. Wato ainihin yana daga cikin abubuwa da nake ta kora mata bayanai tun baya. Nake gaya mata cewar ba fa na so wato ainihin su ƙetare hududullahi.
Masha Allah.
Don haka nake ɗora ta a bisa umuru duniya wa ma Na'am.
Ma fiha. Gaskiya ne to.
Na'am.
To abin da yanzu ake so, mu ba ma son wato ainihin a ringa yin irin wannan. Dole wato ainihin yarinya ta ɗauki tsarika madaidaiciya, in ba haka ba za ta iya shan ruwan tsumagiya, ba wani abu ba ne ba mu a tare da mu.
Ƙarya fa yake yaya, daga kicin nake fa.
To ai gashi na ga katuwar muciya a gefe. Me za yi nan ana dafa abinci ne a nan? Eh? Ai ba matsawan ne nan wajen ba. Wurin wato ainihin zama ne. Abin da nake so dan ya Rasulullah dan Allah kada a kuskura a ƙara maimaita wato ainihin sabo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan in ba haka ba rai zai ɓaci. To an gane ai.
Kawu, wato ainihin abin da Hajiya bata fahimta ba.
Na'am.
Wato ita wannan muciya jiddin wala hairan Hajiya tana tare da ita.
Wai waye tambaye ka ne? Ha? Yaya, ƙarya yake yi. Ka gan shi nan, muna zaune lafiya da mahaifin shi, wai Sila ne yake sa shi wai ya min kishiya fa.
Ah, to ai ba wani abu ba ne ba ai an samu ƙaruwa ai. Don kuma an yi miki kishiya, an miki yar uwa ce, abokiyar zama ce. Abokiyar taya ki wato ainihin mu'amala ta aure, ko ba haka ba ne? Ai an yi daidai. Ai wato ya gaya miki gaskiya ai.
Kawu, Kamar yadda aka ce wato ainihin babban ɗa magajin uba.
Na'am.
Wato ainihin shi abba nawa yana fuskantar barazana kala-kala a cikin gidan nan. Don haka ya yi bayani akan cewa yana so wato ainihin ya yi ziyada, bi ma'ana ya ƙara.
Na'am.
Na ce da shi ya halatta.
Gaskiya ne.
Shi ne zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma na gaya wa Hajiya ta kasa fahimta ta.
Hajiya, da Allah a fahimci ɗalibi. Shi kin san wato ainihin ɗalibul ilmu kowane lokaci yana son wato ainihin ya gabatar da ilimi ne ai. Inda jama'a za su gane abin da aka dosa kuma abin da ake so a yi. Da Allah a bar wannan zance haka, ki rungumi ƙaddara, ki san cewa wato ainihin kima girma ya kama ki, ko ba haka ba ne ba?
A'a, ranke daɗe.
Na'am mai gadi.
A'a.
Sannu.
Ya ne?
A'a.
Lafiya?
Eh.
A.
Kai kuma waye kai?
Ranka
Kuma gefe, kuma gefe.
Yalla bai. Ai A bashi.
Ba mai gadi. Almajiri ne. Eh? Kana da hankali anya wani baba guji ba ne.
To, kin san dama haka haka ne kura kura.
He he he.
Me kake faɗa? Maimaita.
Kai, kai.
Ha? Da ni? Wallahi baba mai gadi, idan ka dawo gobe gidan nan sai na yanka ka, kaga nan wuya.
A ranka daɗe. In za a shigo neman izini ake yi. Kai ka waye da ɗin ne a cikin ku? Waye da ɗin ne?
Ha, ha. Yan lele. Tsaya, waye taɓa ki? Gaya min na ce wane ne? Waye taɓa ki?
Umma na shiga uku, umma an cuce ni.
Waye ya cuce ki, menene?
Umma ki dube ni fa kamana, ki dube ni. Wai kurma, ni zai aura kurma. Kullum yana bakin gate ɗin nan sona yake yi. Kullum.
A ina kika haɗu da kurman? A tsaya mana. A ina kika haɗu da kurman?
Ban san a ina ya fito ba. Kullum na fita gate sai na gaishe a tsaye yana gadi na.
To wallahi ba za ta sabu ba. Wannan ai dan an rena mu ne ma. In banda dan an rena mu ya za a yi kurma ya ganke ce yana son ki? To ko me ji da gani ai ba kowa ne zai ce yana son ki ba. Baranta na wani kurma.
Haka dai na gani, haka dai na gani umma.
Ke!
Haba Jibrin.
Menene?
Wani ne a ƙofar gidan nan kullum ya takura wa yarinyar nan. Baya barin ta tafi ta ko ina wani kurma.
Wace magana ya gaya miki?
Kullum na fita sai ya tare ni a bakin gate, wai shi so na yake yi, zai aure ni.
Bayan so ya gaya miki kalmar banza?
Ba abin da ya gaya mata cewa yayi kawai yana son ta.
Tashi mu je. In ba kowa ya sai na kare da yashi ba Allah ya tsine mun. Kanwata. Sista na. Sista na.
Kaga, je ka.
Ke? Ni kike ga na sumar da ke.
Kai kaga, da Allah Jibrin wuce, wuce ka je ku yi da maza a waje. Je ka mana.
Sista na.
Na ce maka ka wuce.
Sista na.
A'a, wannan wace irin masifa ce? Kurma ma kai ba ji kake ba, kawai daga kaga yarinya shikenan ka dame ta ka hana ta sakat.
Zo ki wuce. Wuce na zo mai fuka fiki wallahi.
Kin ga taimaka mar.
Na buga miki ai ka ce min wallahi in taho ko yaya sai ka kashe ni.
Taimaka ki.
Wallahi wallahi zan suma.
Mai gadi yana iya ɓaɓɓallewa a hannuna.
Je ciki. Ki wuce, ni na san masifar da nake ciki.
Ke ɗora ruwa. Ɗora ruwa ku yi magashi.
Ba za ki wuce ba, wuce. Wuce.
Sai suru.
Wuce.
Ki ɗora ruwa ku yi magashi.
Wallahi na zo mai fuka fiki.
Ai in tashi sama za ka yi billahi lazi ban taɓa ka ba. Na rashin kunya wace iri sai ba ka yi mun. Sai a kai yanzu sama da ƙasa ta haɗe.
A bari in ƙyale ka na kada tsumi i tashi dan ban san me zai faru ba.
Kai wannan gayan kai tam kai ɗin kai ɗin kai ɗin.
Waye gayan? Waye gayan? Kakka waye gayan? Ni za ka ka ce gaye?
To me mayar ba maka da gaye?
Ko ba gaye ba?
Me kake gaya irin wannan maganganun?
Ah, to magana ce ta gaskiya fa.
Billahi lazi ka kiyaye ni. Wuƙaƙe na a washe suke sai in sossoke ka in sassace ka.
Ni ɗin?
Ba zan sace ka ba. Waye ba zan sace ba a nan gidan?
Eh, na ga yanzu na gano to.